أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب. نحمده تبارك وتعالى على المسببات والأسباب، ونعوذ بنور وجهه الكريم من المؤاخذة والعتاب، ونسأله السلامة من العذاب وسوء الحساب. أشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب، الحكم العدل يوم يكشف عن ساق وتوضع الأنساب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب المعصوم صلى الله عليه وسلم في الشيبة والشباب، خلقه الكتاب ورأيه الصواب وقوله فصل الخطاب، قدوة الأمم وقمة الهمم ودرة المقربين والأحباب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الآل والأصحاب، ما هبت الرياح بالبشرى وجرى بالخير السحاب، وكلما نبت من الأرض زرع أو أينع ثمر وطاب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya uwa musulmi, ina muku barka da sake haɗuwa akan wannan shafi domin koyon addu'o'i da inganta hanyoyin gabatar da addu'o'inmu ga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Wannan shine darasi na huɗu daga darussa 12n da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Azkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani. Allah madaukakin sarki nake roko da ya karɓa masa kuma ya saka masa da alheri. Uwa musulmi, ba da bacin lokaci ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roko ya fahimtar da mu wannan darasin, lalle ne shi mai iko ne a kai. Malam ya ce, wa fi hadha darsi na ta'arrafu sawiyan ala ma yaquluhu as-sa'imu idha shatamahu ahadun. A cikin wannan darasi na huɗu kai tsaye za mu karanta da tare domin mu san abubuwa kamar haka. Na farko, ma yaquluhu as-sa'imu idha shatamahu ahadun, abin da mai azumi zai fada idan wani ya ci mutuncinsa. Waddu'a'i inda itiyani zauja, da addu'a yayin zuwa wa iyali, wato a saduwar aure. Na uku, wa du'a'il ghadabi, da addu'a da ya kamata a yi a lokacin fushi. Na huɗu, wa zikirin ruju'i min safari, da addu'ar da ya kamata a yi yayin dawowa daga tafiya. Na biyar, wa kaifa yuraddu salamu ala al-kafiri idza sallama, yadda za a mayar wa kafiri sallama idan yayi sallama. Na shida, wa du'a'i inda sama'i siyahi diki wa nahiqil himar, addu'a yayin jin carar zakara da kukan jaki. Na bakwai, wa ma yaqulu al-muslimu idza madaha al-muslima, abin da musulmi zai faɗa idan zai yabi musulmi. Na takwas, wa ma yuqalu inda al-faza'i, abin da za a faɗa a lokacin firgici. Na tara, wa fadlu tasbihi wa tahmidi, da falalar yin tasbihi, wato cewa subhanallah, wa tahmidi, da kuma yin tahmidi, wato cewa alhamdulillah. Ya uwa musulmi, wannan abubuwa guda tara da muka lissafa su ne abubuwa wanda wannan darasi na huɗu ya takaitu a kai. Sai dai kamar yadda muka tsara, za mu ɗauki ta farko zuwa ta biyar kawai a cikin wannan zama, sai mu kammala gobe in Allah ya so kuma in Allah ya kai mu. Malam ya ce, qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, Shehinmu, Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi, ya ce, alkhamisu, na biyar daga cikin addu'o'in da za mu ɗauka, ma ya ƙulu sa'imu idha sabahu ahadun, abinda mai azumi zai faɗa idan wani ya zage shi, ai idha shatamahu ahadun, wato idan wani ya ci mutuncinsa. Malam ya ce, fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihi Muslim, hadisi ingantacce, an karbo daga Abi Huraira, yardan Allah ya tabbata a gare shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, cewa lalle manzon Allah, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, as-siyamu junna, azumi garkuwa ne. Don haka duk wanda ya wayi gari yana mai azumi, fala yarfuth, to kada ya yi maganar banza, wala yajhal, kuma kada ya yi jahilci, wato aikin wauta. Wa in imru'un qatalahu, kuma idan wani ya tsokane shi fada, aw shatamahu, ko ya ci mutuncinsa, falyaqul, to ya ce, inni sa'imun, lalle ne ni azumi nake yi kuma ni mai azumi ne. Marratain, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya faɗi haka cewa lalle ni azumi nake yi kuma ni mai azumi ne, ya maimaita faɗin wannan sau biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadi, kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah ta'ala min rihil miski, warin bakin mai azumi ya fi turaren almiski kamshi a gurin Allah. Ya turku ta'amahu, domin yana barin abincinsa, wa sharabahu, da abin shansa, wa shahwatahu min ajli, da sha'awarsa don ni. As-siyamu li, don haka ku sani cewa azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni ne zan yi sakamako a kan shi. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, kuma kyakkyawan aiki guda za a ninka 10 ɗin misalinsa. Bayan Allah, wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu mu faɗa a sanda wani ya sokane mu faɗa ko kuma aka ci mutuncinmu a lokacin da muke azumi. Sai malam yake cewa, ma'ana qaulihi junna, ma'anar fadinsa junna a cikin wannan hadisin da muka karanta, yace ai wiqaya, wato kariya, wa himaya, kuma kiyayewa, wa satrun, kuma shamaki. Wato azumi garkuwa ne, kariya ne, kiyayewa ne, shamaki ne tsakanin bawa da wutar jahannama. Sai malam ya ce, wa ma'ana qaulihi fala yarfuth, kuma ma'anar fadinsa a cikin hadisi fala yarfuth, wato ai la yaqul kalam al-fahish, kada ya faɗi maganar batsa. Idan mutum kana azumi, ka kiyaye bakinka daga faɗin abubuwan da ba su dace ba, na daga maganganun banza da kuma maganganun batsa. Sai malam ya ce, wa ma'ana qaulihi wala yajhal, kuma ma'anar fadinsa wala yajhal, ai la yaf'al shay'an min af'ali ahli al-jahl, wato kada yayi wani abu daga cikin ayyukan jahilai, kasiyahi, kamar ihu, wa nahwihi, da makamantansu. Sai malam ya ce, wa ma'ana qaulihi la khulufu, kuma ma'anar fadinsa la khulufu a cikin hadisin da muka karanta, ai taghayyuru ra'ihati fami sa'imi min athari siyam, wato shine canzawar yanayi ko warin bakin mai azumi sakamakon azumin da yake yi. Bayan Allah, waɗannan su ne abubuwan da malam ya fayyace mana waɗanda mun karanta su a cikin hadisin. Sai malam ya ce, Wa min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, as-siyamu yaqi azaban nari fil akhirah, azumi yana tsarewa daga azabar wuta ranar tashin alkiyama. Wal ma'asi fi dunya, hakanan kuma yana tsarewa daga aukawa cikin zunubai a duniya. Wannan shine na farko. Na biyu, malam ya ce istihbabu qawli sa'imi, ana son mai azumi ya ce inni sa'imun, ni ina azumi, idza sabbahu ahadun, idan wani ya zage shi. Wato da uwa musulmi, yar uwa musulma, mu kasance a sanda muke azumi mun kiyaye gannanmu daga kalle-kallen abubuwan da ba su dace ba. Kazalika mun kiyaye jinmu, kunnuwanmu daga sauraron abubuwan da ba su dace ba. Hakanan kuma mu kiyaye bakunanmu daga furucin abubuwan da ba su dace ba. Wannan shine. Sai malam ya ce qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce as-sadisu, na shida daga cikin addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i qabla itiyani zauja, addu'a da ya kamata a yi kafin zuwa wa iyali, ai inda jima'i zauja, wato yayin saduwar aure da iyali. Malam ya ce fi sahihaini an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisi ingantacce, an karbo daga Ibn Abbas, yardan Allah ya tabbata a gare su. Yablughu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qal, annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce law anna ahadakum idza ata ahlahu qal, da ɗaya daga cikinku zai je wa iyalinsa, wato ya je saduwar aure da iyalinsa kenan, sai ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitan, ya Allah ka nisanta mu da shaiɗan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, kuma ka nisanta shaiɗan daga abin da ka azurta mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faqudiya bainahum waladun, sai Allah ya kaddara samun ɗa a tsakaninsu, lam yadurruhu, shaiɗan ba zai cutar da shi ba. Bayan Allah, magidanta, sai mu kasance mun koyi wannan addu'a, muna kuma karanta shi yayin saduwa wa iyali. Sai malam ya fayyace mana wasu kalmomin da muka ambace su a cikin wannan hadisi. Malam ya ce ma'ana qaulihi ata ahlahu, ya ce ma'anar ata ahlahu a cikin wannan hadisin da muka karanta shine ai idza arada an yujami'a zawjatahu, wato idan yana son kwanciyar aure da matarsa. Wa ma'ana qaulihi jannibna, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa jannibna a cikin hadisin ai isrif anna, wato ka karkatar daga gare mu. Malam ya ce wa ma'ana qaulihi lam yadurruhu, kuma ma'anar fadinsa lam yadurruhu a cikin hadisin da muka karanta, wato ai lam yadurruhu shaytanu abadan fi badanihi wa fi ghairi, wato har abada shaiɗan ba zai cutar da shi a jikinsa ba ko cikin wani abinsa. Sai malam ya ce min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu tasmiya, ana son wato ambaton sunan Allah, wa du'a'i, da yin addu'a, wal muhafazati ala dhalika fi jami'il umuri dunyawiyyati wad diniyya, da kiyaye hakan a cikin dukkan al'amurra na duniya da na addini. Malam ya ce athaniya, na biyu, istihbabu dhikri alwaridi inda aljima'i, ana son yin wannan zikirin da aka ambata yayin jima'i. Kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce idan mutum zai je wa iyalinsa Saduwar aure da iyalinsa, sai ya karanta wannan zikirin, kuma Allah ya kaddara samun ɗa a tsakaninsu, hakika yaron zai kuɓuta daga cutarwar shaiɗan. Bayan Allah, mu kasance mun tabbatar da wannan, domin da yawa daga cikin abubuwan da ke damun mu shine wato a wurin jima'i ba a ambaton sunan Allah Madaukakin Sarki sai a fara jima'i, wanda wannan kuma dole shaiɗan zai samu ƙarfi akan mijin, sa'annan akan ita matar, sa'annan hatta akan wannan ɗa da za a haifa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala nake roko da ya kiyaye mu daga fisga da sharrin shaiɗan. Malam ya ce, qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, as-sabi'u, na bakwai daga cikin addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'il ghadabi, addu'a a lokacin fushi. Fi sahihaini an Sulaiman ibn Surad radiyallahu anhu qal, ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, hadisi ingantacce, an karbo daga Sulaiman dan Surad, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, kuntu jalisan ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance zaune tare da Annabi, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa rajulani yastabbani, sai wasu mutane biyu suna jayayya. Fa ahaduhuma ihmarra wajhuhu, sai ɗaya daga cikinsu fuskarsa ta yi murtik, ta yi ja, wantafakhat audajuhu, kuma jijiyoyin wuyansa suka tattaso ko suka kumbura. Faƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inni la'alamu kalimatan law qalaha dhahaba anhu ma yajidu. Ni na san kalmar da in ya faɗe ta, abin da yake ji na fushin zai tafi daga gare shi. Law qala a'udhu billahi minash shaitan, da zai ce a'udhu billahi minash shaitan, ina neman tsarin Allah daga shaitan, dhahaba anhu ma yajidu, da abin da yake ji na fushin zai tafi daga gare shi. Faqalu lahu, sai sahabban da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗa ma wannan dan uwa, wannan sahabi wanda fuskarsa ta yi ja har jijiyoyin wuyansa suka kumbura dalilin fushi, a lokacin da suka faɗa mai cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, lalle Annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ta'awwaz billahi minash shaitan, ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Faqala, sai ya ce, wa hal bi junun, shin hauka nake yi? Wannan shine malama sun yi bayani akan wannan maganar sahabi, inda wasu suka ce kamar ɗaya daga cikin munafukai ne, wasu kuma suka ce kamar a'a, ba ɗaya daga cikin munafukai ba ne, face wato a shi nashi tunani da fahimta shine wato ana neman tsari Allah daga shaiɗan ne a sanda mutum wato shaiɗan ya rabi mutum ko shaiɗan ya shiga cikin mutum da makamantansu. A shi nashi tunani kenan, ba shi da sanin cewa wato fushi fisga ne na shaiɗan, wanda kuma wannan ana kawar da shi da yin isti'aza, domin ya zo cikin Alkur'ani, Allah madaukakin sarki yake cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, ya ce idan wani fisga daga shaiɗan ya fisge ka, fasta'iz billah, ya ce to ka nemi tsarin Allah daga shaitan, innahu sami'un alim, ya ce domin lalle Allah ya kasance sami'un mai ji ne, al'alim kuma masani ne. Ya kuma ce innahu huwa sami'ul alim. Shi yasa wannan shine a sanda mutum yayi tsananin fushi, farkon abin da ya kamata ya yi, ana son wato ya yi isti'aza, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa sahabbai su faɗa mai ta'awwaz billahi minash shaitan, ka nemi Tsarin Allah daga shaidan. Malam ya ce ma'ana qawlihi yastabbani, ma'anar fadinsa yastabbani a cikin wannan hadisin da muka karanta, ai yata'ayabani, wato suna aibanta juna, musayar yawu da cin mutuncin juna. Wa ma'ana qawlihi intafakhat awdajuh, malam ya ce ma'anar fadinsa audaj a cikin wannan jumla, wato alwadaju, shi alwadaju shine jijiyan wuya. Yace alwadaju huwa araqun fil unuq, ya ce shi wani jijiya ne a cikin wuya. Wato a sanda mutum ya yi fushi, za ka ga waɗannan jijiyoyi guda biyu sun tattaso. Malam ya ce wa ma'ana qawlihi a'udhu, kuma ma'anar fadinsa a'udhu ai a'tasimu bihi, wato ina fakuwa a gare shi. Sai malam ya ce min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, yustahabbu liman ghadiba an yaqul, ana son ga wanda yayi fushi ya ce a'udhu billahi minash shaitan, ina neman tsarin Allah daga shaiɗan. Kamar yadda muka faɗa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce mu a cikin Alƙur'ani cewa a yayin da ko a lokacin da wani fisga daga shaiɗan ya fisge mu, mu nemi tsarin Allah daga shaiɗan, domin wannan zai kiyaye mu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya faɗe ta, abin da yake ji na tsananin fushi zai wato tafi daga gare shi. Malam ya ce athaniya, na biyu, at-tahdhiru min al-ghadabi, gargaɗi akan fushi. An yi gargaɗi akan fushi. Ku tuna hadisin da ya zo inda wani sahabi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ausini, ya manzon Allah, kai min nasiha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab, kada ka yi fushi. Ya maimaita haka. So fushi yana daga cikin abubuwan da yake janyo mafi yawa daga cikin ayyukan da na sani. Sai malam ya ce at-tahdhiru min al-ghadabi, gargaɗi akan fushi, li'annahu jima'u sharri, ya ce domin shine matattarar sharri. Domin sanda mutum kai fushi, zaka iya yin ayyuka, ka yi batanci, ka ci mutunci, ka bata abubuwa, hatta ma ya kai ka ga kisa, wadda kuma a ƙarshe zai sa rayuwanka cikin wani halin yani kakani kai. Sai malam ya ce wattaharruzu minhu jima'ul khairi, ya ce kuma nisanta daga gare shi matattara ne na alheri. Ku duba, idan mutum wato a kowane lokaci murmushi kake yi, baka fushi, baka gaba, baka wato tsabawa da mutane, zaka tsinci kanka da zuciyarka cikin wato halin da babu kunci, babu abin da ke damunka, hatta ma lafiyanka ma zai karu. Amma duk sanda kake yawan fushi, to lalle zai taba wato a lafiyanka ma. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi, ya ce athaminu, na takwas daga cikin addu'o'in da za mu ɗauka, zikrun ruju'i min safari, addu'ar dawowa daga tafiya. Fi sahihaini an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisi ingantacce, an karbo daga Abdullahi dan Umar, yardan Allah ya tabbata a gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza qafala min ghazwin, cewa lalle manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya kama hanyar dawowa daga wurin yaki, au hajjin, ko aikin hajji, au umratin, ko aikin umra, yukabbiru ala kulli sharafin min al-ardi thalatha takbiratin, yana yin kabbara sau uku idan ya hau kowace tudu. Thumma yaqulu, sa'annan ya ce la ilaha illallah, babu abin bautawa da cancanta sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya da shi, Lahul mulku wa lahul hamd, mulki nasa ne, hakanan yabo nasa ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan dukkan komai. Ayibuna, mu masu komawa ne, ta'ibuna, masu tuba ne, abiduna li rabbina hamiduna, masu bauta ne kuma ga Ubangijinmu masu godiya. Sadaqallahu wa'da, Allah ya gazgata alkawarinsa, wa nasara abda, kuma ya taimaki bawansa, wa hazama al-ahzaba wahda, kuma ya ruguza rundunonin kafirai shi kaɗai. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa yayin dawowa daga tafiya. Sai malam ya ce, ma'ana qaulihi qafala, ma'anar faɗinsa qafala a cikin wannan hadisi, ai raja'a, wato zai dawo. Wa ma'ana qaulihi ala kulli sharafin, malam ya ce ma'anar faɗinsa ala kulli sharafin, ai ala kulli makanin murtafi', ya ce wato akan kowane guri mai tsayi kamar tudu. Wa ma'ana qaulihi ayibun, malam ya ce kuma ma'anar faɗinsa ayibun, ai raji'una ila Allah ta'ala, wato masu komawa ne ga Allah maɗaukaki, kamar yadda muke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. So raji'una ila Allah ta'ala, masu komawa ne ga Allah maɗaukaki, wato a ƙarshe za mu mutu kuma za mu koma zuwa ga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Sai malam ya ce, wa ma'ana qawlihi nasara abda, kuma ma'anar fadinsa nasara abda a cikin wannan hadisin da muka karanta, ai rasulahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce wato manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce, min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine, al'ula, na farko, istihbabu takbiri inda su'udi ayyi shay'in murtafi'in. Ana son a yi kabbara yayin hawan wani abu mai tsayi, kasullami, kamar tsani, wato a matattakala, wanda a turanci muke cewa stairs, wal mas'adul kahraba'i, ya ce da na'urar hawa, wato lift, wanda kuma a turanci kuma muke cewa elevator, wa ta'ira, da jirgin sama, wa nahwi hadha, ya ce da makamantan wannan. Wato ana son mutum a sanda zaka hau abu mai tudu ka yi wannan zikiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ko kuma ka dan girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na biyu malam ya ce, athaniya, yanbaghi lil abdi an yastasghira nafsahu amama kibriya'illah, ya kamata ga bawa ya kaskantar da kansa a gaban girman Allah. Wa mahma 'ala al-insanu fa inna Allah akbaru min, kuma komai girman mutum ya kudurce cewa Allah ne mafi girma daga gare shi, wato Allah ya fi shi, shi ba kowa ba ne face bawa daga cikin bayin Allah. Malam ya ce, al-thalitha, na uku, ghalibu du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana thana'an ala Allah azza wa jal. Mafi yawan addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam godiya ne ga Allah mai rinjaye. Don haka ka bar yabonka ga Allah da gode masa ya yawaita. Ku tuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa atakum min kulli ma sa'altumuh, kuma Allah ya baku dukkan abin da kuke rokan shi ya baku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan kuka yi ƙarfin hali cewa wai za ku ƙirga rahaman Allah, ni'imomin Allah, albarkatun Allah a kanku, ya ce ba za ku iya kididdige su ba, ba za ku iya ƙirga su ba. Shi yasa mu kasance masu yawan gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya ce anishkuru li, kuma ku gode mini. Kuma ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, wa in tashkuruhu yardahu lakum, Idan kun gode mani zan kara muku. Sa'annan kuma ya ce kuma la in shakartum la azidannakum, har idan kun gode mini, ya ce to zan kara muku. Shi yasa wannan ya kasance daga cikin halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yawan gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wannan ya zama ɗaya daga cikin ɗabi'unmu da za mu yi kwaikwayo muna aikatawa. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, at-tasi'u, na tara daga cikin addu'o'in da za mu ɗauka, kaifa yuraddu salamu ala al-kafiri idza sallama, yadda za a mayar wa kafiri sallama idan yayi sallama. Malam ya ce, fi sahihaini an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisi ingantacce, an karbo daga Anas dan Malik, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza sallama alaikum ahlul kitab, idan ma'abota littafi suka yi muku sallama, faqulu wa alaikum, to ku ce musu wa alaikum kuma haka nan. Sai malam ya ce, wa ma'ana qawlihi sallama, ya ce kuma ma'anar fadinsa sallama, ai alqa alaikumus salam, wato suka jefa muku sallama cewa assalamu alaikum, to kada ku ce musu wa alaikum salam, face ku ce musu wa alaikum. Sai malam ya ce, wa ma'ana qawlihi ahlul kitab, kuma ma'anar fadinsa ahlul kitab, ai al-yahudu wan nasara, wato abin nufi su ne Yahudawa da Kiristoci. Sai malam ya ce, min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, hurmatu salami ala al-yahudi wan nasara, haramcin yi wa Yahudawa da Kiristoci sallama. Wa dhalika liqawlihi sallallahu alaihi wa sallama fil hadith al-akhar, wancan saboda fadinsa a cikin wani hadisin cewa la tabda'uhum bis-salam, kada ku fara yi musu sallama, ai la tabda'ul kuffara bis-salam, wato kada ku fara yi wa kafirai sallama. Malam ya ce athaniya, na biyu, bayanu ma naquluhu lil Yahudi wan nasara idza sallamu alaina, bayanin abin da za mu faɗa wa Yahudawa da Kiristoci a lokacin da suka yi mana sallama. لا نطيل عليكم أيها الإخوة المؤمنون وأيتها الأخوات المؤمنات، نكتفي بهذا القدر وسنكمل ما تبقى لنا غدا إن شاء الله. Ya uwa musulmi, ba za mu tsawaita ba, za mu dakata a nan sai mu kammala darasinmu gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa kuma in ya so. Ina roƙon Allah inda muka yi daidai ya karɓa mana, inda muka yi kuskure ya gafarta mana. A nan nake cewa assalamu alaikum, sai mun hadu.
قد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.